Hamda, littafi na 63. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 63. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da sauri ya kamo kafaɗa ta ya ɗago ni yana ci gaba da tambayar abin da ya same ni. Jikina na shiga janyewa daga nashi, jin ƙamshinsa ya dabaibaye ni yana daɗa ƙara min abin da nake ji. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, na manta gaskiya, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Ya riƙo hannuwana da kyau ya janyo ni muka dawo cikin falo, ido ya ƙura min yana kallon yadda hawa yake sauka idanuwana, sai girgiza kai a hankali ya ce, "Kyakkyawata, me yasa me yake?" Kai na sunkuyar ina ci gaba da matsar ƙwalla. A hankali ya janyo ni ya rungume ni jikinsa ya manna kaina a ƙirjinsa. Wani nan nauyin numfashi muka sauke a tare. A hankali ya shiga shafa kaina kana ya ce, "Ki yi haƙuri Hamda, amma ki sani wallahi shine Allah ina son ki." Lamo na yi a jikinsa ina ɗan jujjuya kaina cikin ƙirjinsa cikin mawuyacin hali. Sai kuma na yi yunƙurin janye jikina daga nashi, jin yadda zuciyata take ta fisga tana fisgana zuwa gare shi don samawa kaina sauƙin abin da nake ji. Da sauri ya hanzarin maida ni jikinsa, sai kawai dai na saki kuka. Da sauri ya manna bakinsa kan nawa ya shiga tsotsa. Bari jikina ya kama jin yana daɗa angiza min wutar fitinar da ke a zazzalata. Cak ya ɗaga ni ya yi da ni cikin bedroom ɗina wanda yake kwana a ciki. A kan gado ya dire ni sai ya zauna gefe na tare da tsura min ido. Kana a sanne ɗan ranƙwafo kaina ya ce, "Kin shirya? Kin shirya karɓan baƙunci na yau?" Ido na rumtse da ƙarfi tare da gantsarewa jin yadda jikina yake wani irin tsuma tamkar ma allura ake min. Wayyo Allah. A hankali ya kai hannuwansa jikina ya shiga shafa ni da sumbata ta. A sannu ya kai hannuwansa zuwa kafaɗata ya shiga murza hannuwar rigata yana yin ƙasa da shi. A hankali ya yi ƙasa da shi har zuwa saman ƙirjina. Ɗan tsakaitawa ya a hankali a sannu ya dawo da hannuwan nasa kan ƙirjina daidai saman ababen ƙirjina ya daɗa ranƙwafa kansa sosai ya saka yatsarsa guda ya janye rigar ta yi ƙasa, nonuwa na suka bayyana a fili. Kai na juya gefe da sauri, ido ya kafe ababen ƙirjina da su yayin da fitar numfashinsa ya ƙaru. Maganarsa na jiyo sama-sama, "Wai da gaske kin shayar da yara biyu a lokaci guda ko dai gidan raino kika kai su?" Hannuna na yarfe ina motsa ƙafafuwa na kan katifa, ga baki ɗaya idanuwa na sun gama rufewa da wutar fitinar da ban san ma da zuwansa ba. Hannunsa ya sauko su kan nonuwana, idanuwana na rumtse da ƙarfi jin ɗumin tafin hannunsa akan ababen ƙirjina. A hankali ya shiga shafa su da matse su. Mimmiƙewa na shiga yi ga baki ɗaya jikina ya daɗa amsawa. Babu abin da na fi buƙata a yanzu kamar na ji sa a cikin jikina. Da sauri na riƙe hannuwansa jin ya shagalta wajen mammatse ababen ƙirjina. Ya ɗago ya zuba min idanuwansa da suka gama canza kala, a hankali murya can ƙasa ya ce, "Ya dai, ya dai kyakkyawata, kina marhaban da ni?" Ido na rumtse sai ga hawaye shar. Kai ya girgiza min da sauri ya ce, "Ki haƙuri," ya faɗa yana zame hannuwansa daga riƙon da ya min. A haka ya janye hannuwana daga riƙon da na yi masa, a sannu na ji ɗumin bakinsa akan breast ɗina. Wani irin banƙaro ƙirjina na yi. Billahil azim inda ya san kalar abin da nake ji da ba zai zauna yi min waɗannan abubuwan ba. Haushin kaina da tsanar yanayin da ban san ma yadda aka yi ya zo min ba ya dabaibaye ni. A sannu ya ƙasa da riga ya raba shi da jikina yayin da ya ci gaba da shafa sassan jikina zuwa can ya ɗago a galabaice ya zuba min fitinannun idanuwansa, murya ya sarƙe ce, "Hamda, kina maraba da ni? Kin shirya karɓar baƙonci na?" Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo min ganin bana da mafitar da ya wuce abin da yake nufi har idan ina son kaina da lafiya. Sai na rumtse idanuwana tare da gyaɗa masa kai, hawaye na ci gaba da tsiyaya ta gefen idanuwana. Wani murmushi ya sake, jikinsa na ɓari, ya zare gajeren wandon da singiletin jikinsa ya haye kaina ya yi min wani rumfa. Sumbatar fuska ta yi shiga yayin da hannuwansa ke kan ababen ƙirjina yana ta aikin matse su da shafa su. Kai na shiga juyawa cikin matsananciyar wani sha'awa, cikin rufewar ido da cushewar ƙwaƙwalwa na ɗago hannayena na sauke su a bayansa. Ido na matse da ƙarfi na jayo sa zuwa jikina da kaina. Da sauri ya shiga karanto addu'an saduwa da iyali, cikin hanzari ya isa da abin nan har ma jikinsa na ɓari. Ido na rumtse da ƙarfi jin yadda ya ziyarce ni.
Wani irin dogon numfashi ya sauke tare da faɗin, "Wash, a kyakkyawa ta, ashe haka kike? Shine kika rinka nisan ta kanki gare ni? Me yasa? Me kike son haramta min wannan ni'imar, kyakkyawa ta? Dan Allah dai ya saka miki, tabbas Allah ya miki, Allah ya yi miki baiwa. Wash Allah." Wasu irin sambatu ya riƙa yi yayin da yake nutso da abin nan nashi ciki. Numfashi na shiga sauƙewa a hankali a hankali, duk da ina cikin yanayin nan, amma sai da na ji zafi don ya dage ƙwarai da gaske yana ta sun koyo a kaina. Sai dai kan zafin na bambanci ne, ina jin sa, ina kuma jin wutar fitinar da take a zazzalata sosai. Ya dage yake kai komo a kaina yayin da ya ci gaba da sambato. "Wai da gaske kin taɓa aure? Amma dai kan ba ta lumewa inda na shiga yanzu ko? Wash, ah, Hamda, ina son ki, ina son ki, I love you, I love you, ah, ina oyo Allah. Hamda, dan Allah ki so ni ko da rabin yadda nake son ki ne. Na tabbata za ki ci gaba da shayar da ni wannan daɗin. Wayyo Hamda, taimaka ki riƙe ni, wayyo ki riƙe min, wayyo Allah." Ah, ya nuna ƙugunsa da yake sama da ƙasa kamar ma zai ɓalle, ya ce ta riƙe. Ya share tsawon awa 4 a kaina. Zuwa lokacin a hankali na riƙa jin abin da nake ji yana raguwa, yayin da wani zafi da mugun raɗaɗi suka biyo baya. Kai na shiga juyawa ina ture ƙafafuwana. Lokaci guda kuma na fara jin wani da nake jin sa na rasa koma menene, kamar a mafarki nake ji da ganin abun. Ido na zuba masa, ya haɗa gumi ya yi sharkaf duk sanyin AC da ke tashi cikin ɗaki, yayin da gefen idanuwansa ke tsiyayar da ƙwalla. Firgiginai kamar ma wacce ma ta farka daga bacci, sai na saki kuka ina tura ƙirjinsa da ya shushure ƙafafuwa kan katifa, ina ta cewa ya sauka jikina. Cikin muryar kuka nake faɗin, "Ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ka tashi min akai, wayyo Allah na, wayyo ina jin zafi, ka bari ni dai, ka rabu da ni, ka tashi." Zuwa lokacin bai iya furta komai ba, sai dai idanuwansa da ke tsiyayar da ƙwalla. Ta kafe idanuwa kuma suna ta rufewa. Kuka sosai na ta yi ina faɗin ya ƙyale ni, ya ƙyale ni, amma tamkar ma baya jina, hasali ma idanuwansa a rufe suke. Sai kuma ɓarin jikinsa da jikinsa ya rinƙa yin ɓari a jikina. Da ƙarfi ya fisgo wani numfashi, sai kuma ya shiga sauƙi numfashin da ƙarfi-ƙarfi, yayin da gudunsa ya ƙaru na wasu 'yan mintoci. Zuwa can ya ƙanƙame ni kamar zai ɓalla ni, tare da sakin ƙara wanda idan mutum yana daga cikin falo zai iya jiyo sautin yadda ya ƙaran. Lamoye a kaina ya riƙa sumbatar fuskata yana mai sauƙi numfarfashi akai-akai. Da ƙarfi na shiga ture shi ina faɗin, "Ka tashi min a kaina, ni kam ka tashi min a kai." A sannu ya zare jikinsa ya kwanta gefe yana mai ci gaba da sauƙin numfashi. Ni kuwa cikin takaici da baƙin cikin tuno abin da ya faru tun da fari masu na kuma sakin kuka, ina bubbuga ƙafafuwa na akan katifa. A hankali ya miƙe, ya ɗau gajeren wandonsa ya saka, ya miƙa hannuwa ya ɗago ni, ya rungumo ni jikinsa tare da bubbuga bayana cikin yanayi na rarrashi. Fisge jikina ne na koma na fita, fuskata na kifa a jikin katifa na ci gaba da rera kukana. Da sauri ya kuma ɗago ni yana faɗin, "Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan nan, ki ji. To wai kukan ma na me kike yi ne? Iye kyakkyawa ta, me ya faru? Kin samar min da farin cikin da ban taɓa samun irin shi ba. Haƙiƙa ke ɗin ta musamman ce. Ban san da wani irin baki ma zan iya miki godiya ba, amma ki sani kin sanya ni cikin farin cikin da ban san ma ta yaya ma zan iya misalta shi ba. Allah ya saka miki da mafificin rahamarsa. Yanda kika sani cikin farin ciki da kwanciyar hankali, ya dawwamar da ke cikin farin ciki da kwanciyar hankali har abada. Dan Allah kyakkyawa ta, ki daina wannan kukan, har cikin ƙasan zuciyata nake jin sa." Fuskata ya leƙo tare da sakin wani lallausan murmushi ya ce, "Wai kukan nan na me kike yi ne kam? Ko ma bai ishe ki ba ne na ƙara?" Sautin kukan na ƙara ina tutture shi cikin muryar kuka na shiga faɗin, "Wallahi Allah ban yafe ba, ni kan ka rabu da." Yar ƙaramar dariya ya ce, "Baki yafe ba? Da aka yi min? Taɓa ni da kai? Taɓa ni da kai shine." Na faɗa a hasale cikin sautin kuka. Dariya sosai yana daɗa ƙanƙame ni a jikinsa ya ce, "Ai ni ban taɓa ki ba sai da amincewanki, ba ke kika ce na yi ba?" Dukan ƙirjinsa na shiga yi ina faɗin, "Ni ban faɗa ba. Kin mance tun a falo kike ta jana na zo na baki, har ma akan gadon nan ma jana kike. Dan yanzu kin gama biyan buƙatar ki ma shine ma zaki ce ba haka ba ko?" Yayi magana cikin muryar dariya sosai haɗe da zallar zolaya yana leƙo fuskata. Kaina sun koyar cike da tsananin jin kunya, tuno da abin da ya faru ɗazu. Tabbas ni da kaina na sha mamakin kaina irin yadda nake ji ɗazu.
Tabbas na yi mamakin kaina ba ɗan kaɗan ba. Yau wai kin tuno? Yauwa kin tuno ba? To kada ma ki sake ganin laifina. Ai dama na faɗa miki sai da amincewar ki zan kusance ki. Ina son ki kyakkyawa ta. Baki na turo gaba da sauri na ce, ni ka tashi ka je ka kawo min abinci, Allah ka sa ma na kai ne ka sa na faɗa kuma ba zan yarda ba. Ai da sauri ya janyo filo ya gyara min kwanciya ta kan filo ɗin, ya miƙe da sauri yana faɗin, me kike so ki ci to? Ban amsa mishi ba sai ma yayi waje da sauri. A hankali na miƙe zaune na ɗauri gata na saka, a sannu na zamo bakin gadon dan wani fitsari ne ta matse ni, sai dai kan ina tsoron na miƙe kada na faɗi. A hankali na ɗau riga na miƙe, ga mamaki na sai na gama na miƙe garau. Na yi taku ɗaya zuwa uku babu alamar jiri ko ɓarin jiki da irin ɓarin jikin nan da na saba ji. Na yi matuƙar mamakin bana jin ko ɗaya daga cikin abu guda biyun nan da suka faru da ni a farko. Kai na jinjina da mamakin ƙarfin jini irin na ya Salim. Ban isa ya kusance ni na iya miƙewa tsaye da kaina ba, har sai ma na sanya wa cikina wani abu. Haka jikina kuma zai yi ta ɓari har ma sai jinin sama ya gama ma garwaye jikina. Da sauri ya shiga riƙe tire, ya zo ya dire saman tebur, ya zo inda nake da sauri ya riƙo hannuwa na ya ce, zo ga abinci ki cikin ji. Yana ƙoƙarin janyo ni, hannu na ya rufe, na ce ni fitsari zan yi. Kafin na ƙarasa faɗa ya kinkime ni ya yi da ni cikin toilet. Yana tsaye ya ce na yi fitsarin, ka faɗa na miƙe na ɓata fuska na ce ya fita. Bayan sa ya juya ya ce to ba na ganin ki ke fitsarin. Babu yadda na iya dan na matsu sosai, sai kawai da na yi amfani da ruwan zafi wajen yin tsarki don ma ba ƙaramin abun nan nawa na je ya abun nan ba. Ina gama idarwa ya taho inda nake ya ce to mu yi wanka ko? Baki na turo na ce ka fita, ni ba za ka yi wanka da ni ba. Kai ya girgiza kamar ƙaramin yaro ya ce tare za mu yi daga yau har kullum ma, ba ma yanzu kaɗai ba. Ido na waro kafin nan na ankara ya ɗago rigata ta ƙasa ya zare ta jikina ya tuɓe gajeren wandonsa. Duk wani ƙina da tirjewa ta haka ya sa muka yi wankan nan tare. Ya so ya ɗauko ne fito da ni, na ƙi fitar, na ƙi fir, na ce ƙafata ƙafa, wallahi ni kan ba zai ɗauke ni ba, da ƙafata ya ɗauke ni ba zan amince ba. Gaban wardrobe na isa na ciro doguwar rigar bacci har ƙasa na zura, na ɗau pant zan saka, yayi saurin matsowa inda nake ya riƙe shi tare da girgiza min kai ya ce kar ki saka. Fisge abina nan ina faɗin akan wani dalili. Murmushi yayi yana shafa gefen fuskarsa ya ce ke ka sani ko an jima ki ƙara buƙata ta? Kunya ce ta lulluɓe ni ina mai takaicin yanayin ɗazu. Baki na murguɗa masa na ce Allah ya sauwaƙe. Dariya yayi tare da rungumo ni cikin yanayinsa na zola ya ce Allah shi ƙara dai, zo mu je ki ci abinci kada ya sanyi, kin ji ko? Ni na ƙoshi. Na yi maganar ina tura ƙirjinsa. Ya ce ko ɗan ti ne ma ba za ki taɓa ba? Na ce ba zan sha ba. Na ce to shi kenan mu je mu kwanta. Ido na waro na ce a ina? Ni ka rabu da ni na je na kwanta. Yau kam dai ai za ka taya ni kwana tun da dai. Yau kan dai ai za ki taya ni kwana tun da dai kin hana ni yin bacci da wuri yau. Dole fa sai kin sa ni na yi bacci dan ma ba zan iya yin bacci da kaina ba. Tun ɗazun nake jin baccin nan kika wani hana ni na yi. Ya ɗago ni cak ya dire ni kan gado. Haka yi ta zolayata da jana da wasa har bacci ya ɗauke ni. A ranar kan Ahmad bai iya rumtsawa ba. Washe gari bayan ya ɗaga ni na yi sallah na kuma komawa bacci, ban farka ba sai wajajen ƙarfe 11. Bayan cikin ɗakin baya nan a cikin ɗaki, a hankali na sauka akan gado na shiga bayi na yi wanka na fito, sai da na saka kayana kafin nan na isa gaban miro na zauna. Na ɗau mai na shiga shafawa a hankali, idanuwana na ya sauka kan wani tablet akan miro. A hankali na kai hannuwana na ɗauki tablet ɗin ina bin sa da kallo. Da ɗimbin mamaki nake bin ƙwayan da kallo. Tabbas komai aka yi wannan wayar tana da nasaba da yanayin da na shiga jiya. To me ya kawo shi nan? Ta ya aka yi kuma na sha wannan ƙwayar? Cikin ƙanƙanin lokaci na shiga tunano abin da ya faru da ni jiya kafin na shiga yanayin da na shiga daga baya. Na gama dukkanin tunanina, can tunanina ya tsaya kan yogurt ɗin da na sha. Tabbas shine abu na ƙarshe da na ci a daren jiya. Daga kansa kuma na fara jin yanayina. A hankali na shiga tunanin yadda ma aka yi ma na samu yogurt ɗin. A bakin fridge Na gani kuma tabbas ba ni na buɗe shi ba, kuma a buɗe na same shi. Na gani sai dai murfin yana jikinsa. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ni na juyo, ya mai da ƙofar ya rufe. Mai da kallo na yi kan ƙwayar, kana na kuma dubansa. Ido ya ɗan waro, sai kuma ya saki murmushi, ya tako inda nake, miƙa hannuwa zai karɓi tablet ɗin. Da sauri na baya da hannuwa na ina bin sa da kallon tuma, na ce, "Me wannan?" Na yi magana ina haɗe rai. Kai ya lankwasar gefe, ya janyo ni jikinsa, ya rungumo ni a hankali, ya ce, "Kada ki zarge ni, son ki ne sila." Tura ƙirjinsa ne na ce, So da cuta ka yi amfani da shi wajen birkita min tunani ko?" Da sauri ya rufe bakina da tafin hannuwansa, ya girgiza min kai a hankali, ya ce, "Ko da na saka miki ban yi ba fa sai da amincewarki, ke kika ce na yi fa." Na ce, "Wallahi Allah ban yarda ba, shine ma za ka yi amfani wajen gusar min da tunanina?" Dariya sosai ya ce, "To haƙuri zaki, kuma aike ma kin rama ko? Ba ni ma kin gusar min da tunanin nawa ba jiya, kuma ma aike kika sa ma na aikata hakan. So kina shirin kashe ni da sauran kwana na ba? Nufin ki kenan ko? Buƙatar ki na shirin illata ni. Kin san ma da yana kwana shekara, kin san ma da yana kwana shekaran jiya ne? Eh, ai baki sani ba ko? Ko kin sani? Shi yasa ma kawai dai na aiwatar da haka, ba gashi ma na samarwa kaina mafita ba. Zo ki ji yadda aka yi, zo ki ji, kin ji ko?" Ya ciro ni daga jikinsa, ya zauna kan kujerar gaban miro, kana ya zaunar da ni kan cinyarsa. Ya zura hannuwansa ya zagaye ni ta gaba tare da riƙo hannayena da kowa ko ni hannunsa ma yana ɗan murza su, kana ya soma magana. "Ban san sha'awa yana sanya ciwo ba sai da ma na zo gare ki shekaran jiya. Mara na kamar zai fashe. Na kwana cikin mawuyacin hali. Da safe na shirya na tafi famasi domin samawa kaina magani. To mai famasi mutumina ne. Bayan na yi masa bayanin abin da yake damuna, sai ya bani magani. Har na fita na shiga mota, sai ya biyo ni har cikin motar. Ya bani maganin nan, ya ce na zuba wa madam a cikin abin sha ta sha magani. Magani na yana gurinta. Dan maganin da ya bani zai iya lafawa ne yanzu, an jima ko gobe zai iya tashi min. Amma idan na yi amfani da wannan zan samu ingantaccen magani a gurinta, zan warke. Na karɓa na yi masa godiya. Ina dawowa gida ko shine na je na ɗau yogurt a fridge na zuba a ciki, na ijiye akan idan na dawo daga masallaci na zo na baki ki sha. Duk da na san da ƙyar ki amince ki sha. Sai gashi cikin sauƙi Allah ya taimake ni ma ya ji tausayin bawansa da so ke ƙoƙarin ma ajalinsa, domin so ne yake ƙoƙarin yin ajalina. Da kanki kika je kika ɗauka kika sha, kuma ban ma yi ba sai da ma amincewarki. Ai kin kalli ban ce zan yi haka kawai ba ko? Sannan na tambaye ki, kin ma tuna ko? Ni ko na yi ta zunduma na ta shiga cikin rijiyar ina kwasar ruwa abuna. Kin kalla ai kin yadda ba? Kai, kin ji yadda ma kika riƙa bani shi kuwa? Na ce, "Wayyo Allah, ashe ma haka yarinyar nan ma ta ƙware wajen iya miƙa min abun. Kai, kin fa birkita min fa lissafi fa ba kaɗan ba fa. Mu ɗan je ma ki ɗan ƙara min ko da ɗan kaɗan ne, kin ji ko?" Gaba ɗaya kunya ya gama lulluɓe ni. Kai, wannan mutumin ba shi da kunya. Shi gaba ɗaya ma baya iya ɓoye wautarsa. Da sauri na yunƙura a jikinsa zan miƙe cike da jin kunya. Ya saurin ƙara maida ne danne ne a jikinsa yana dariya. Ya kawo bakinsa sai tin kunne na a hankali ya ce, "Ba za ki bani na safiyar ba?" Ka faɗa na maƙe na ce. Ya ce, "A taimaka dai, kin ji?" Baki na turo gaba na ce, "Allah idan ma ka sake samun maganin nan ba zan yarda ba." Ya ce, "Ba zan ƙara ba, idan na ƙara ke ma kirama. Mu je mu yi breakfast, jiran ki kawai nake yi, dama ki tashi mu yi." Ya miƙar da ni tsaye, ya riƙo hannuwa na muka fito falo. Ƙin cin abinci na na yi, na zuba masa ido kawai. Ya ce, "Ki ci mana kyakkyawa ta, buɗe baki, buɗe bakin ki na saka miki to." Ka faɗa na ƙara maƙewa na ce, "Ni ba zan ci ba." Murmushi ya ce, "Ai na yi alƙawari ba zan sake sa miki ba. Allah babu komai a ciki. Ki ci, kin ji ko? Sai mu je mu yi bacci." Da ƙyar yayi ta lallaɓa ta har ma na yadda na ci, amma hankali na ya ƙi kwanciya har sai da ma na gama na kai wani lokaci ma ban ji wani sauyi a tattare da ni ba, tukun hankali na ya kwanta. A ranar Ahmad ya ƙi bari na ko da ya tsana ne na motsa. Yana nan yana leƙe da ni. Zolaya kuwa na shashi a gunshi tun inda yayi ina jin haushi har ma ya dawo bani dariya. Da ƙyar na samu na zame jikina na shiga bathroom. Na cika ruwan ɗumi cikin bathroom na shiga ciki abona na yi zamata.
Don har yanzu cikin jikina, cikin abun nan na helkwata na yana yi min wani zafi zafi kaɗan kaɗan. Da sauri na ɗago jin ya turo ƙofar bayi. Fuska na ɓata ina kare jikina da hannayena. Ya ƙaraso cike tsaya a kaina yana ƙare min kallo. Na ce, me haka, ka fita mana, me kuma ya kawo ka dan Allah? Eh, kayan jikinsa ya tashi tuɓewa yana faɗin, idan ma na gama wanka kenan ko? Ai ban gama wanka ba. Ai da sauri na miƙe na janyo tawul, ganin ma ya zare wandon jikinsa. Ina ƙoƙarin ɗaura tawul ɗin ne ya fisge ya maida shi ma'ajiyarsa, kana ya shiga cikin batub ɗin. Ya riƙo kafaɗa ta ya maida ni zaune, shi ma ya zauna. Ya miƙar da ƙafafuwansa ya ware nawa da su ya danne nawa, kana ya janyo ni sosai yayin da joystick ɗinsa ke gogar abun nan nawa. Kallon cikin ruwan yayi inda abun nan nashi ɗin yake ta harbawa yana gogar nawa. Kana ya dube ni a marairaice ce, kin ga inda ma yake ta son ya je ya shiga da kanshi ko? Idanuwa na rurrumtse da ƙarfi cikin matsananciyar jin kunya na yi yunƙurin miƙewa amma na kasa. Ba tare da na buɗe idanuwa na ba na ce, ka rabu da ni, ni ba na so. Murmushi mai sauti ya yi a hankali na ji saukar hannunsa kan ababen ƙirjina. Sai ya riƙa ɗiban ruwa yana zubawa a kansu yana kuma matse su yana shafa su. Da sauri na buɗe ido jin yana ƙoƙarin tura abun nan nashi cikin abun nan nawa. Ai da ƙarfi na daddage na shiga ture shi ina faɗin, a'a ni dai duka ƙyale ni ba zan bari ba. Idanuwansa da suka ƙara sauyawa ya zuba min murya a can a cushe ya ce, ko kaɗan ki taimaka wa bawan Allah da son ki ke shirin zautar da ni, kin ji dan Allah. Hararansa ne ta gefen ido. Murmushi yana wannan yana manna min kiss a goshi. Da ƙyar na daddage na samu na janye jikina domin wallahi saura kaɗan ya shiga. Dan na ga da gaske yake ta son zurma a barsa, da ba dan ma na samu ma na ɗan kawar ba wallahi da ya shiga. Kan yi ankara kawai ya ji ni put na fita daga cikin bathroom ɗin na ɗaura tawul ɗina kawai sai na yi abin nan dan tafi Bauchi. A littafin da ya gabata za mu tafi cikin garin Bauchi. Tun ɗazun mota ya cika kuma yana ta jira na kuma ban tashi na shirya muka tafi garin Bauchi ba. Shi yasa yayi na ce muku za mu dakata a nan wurin sai mun haɗu a littafi na gaba. In kuma tun da ku za mu tafi Bauchin to in kuma ma ba da ku ba ma dai zan kawo muku labarin Bauchi. Domin yanzu na gaji tun ɗazun sai jira na ake yanzu mu tafi Bauchin nan ban samu dama ba. Na zo na ta yin zazzaɓi ne shine ina jin tsoron hawan mota ga iska kuma hanci na ya daina yin numfashi. Shi yasa kawai sai na ɗan yi haƙuri yanzu ina ɗan samun numfashi na ɗan fita. Ta, na gode sosai. In mun haɗa littafi na gaba za ku ji yadda garin Bauchi ta kasance. Za mu je mu sheƙe boka ne. In kuma bokan da kuma bai mutu ba to sai mu san menene abin da ya kamata mu yi. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata. In mun haɗa littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su fi ƙara kasancewa. Fatan dai kuna yin haƙuri da jiran wannan labari mai suna Hamda wanda insha Allahu ta'ala ya kusa zuwa ƙarshe.